Ita wannan shinkafa da kuke gani, wannan shinkafa ce 'yar damuna. To amma 'yar damuna ba ta farkon damuna ba. Sai da aka bari damuna ta yi nisa sai aka dasa ta. Hikimar abin shine ba ma so a ce raɓa ta taɓa ta tai baƙi ko kuma ruwa ya taɓa ta da irin baƙin nan. Shi ne ya sa muka bari sai da damuna ta yi nisa sai muka dasa ta, sai muke mata ɗan bayi kaɗan, kaman bayi biyu uku haka, sai ta ƙarasa. Kaga za ka same ta ta yi tarau da ita, ta yi fari. Ita ce wannan in ta samu gyara mai kyau za ka ganta kamar daga telan aka kawo ta, saboda ba baƙi ba ja, ruwa bai mata komai da raɓa ba.
Ranka ya daɗe, ga shi ka ce kamar yadda kake faɗa kamar bata ɗau lokaci mai yawa ba, kamar wannan kwanan ta nawa haka da shuka?
Eh, ita wannan da kake gani, in ka kula a nan, ita wannan gajeriyar a kusan wannan ita faru, ita wannan ba ta wuce kwana 90 take yi. Ita kuma wannan da kake gani, wannan wita ce telan, ita kuma tana kaiwa kwana 110. Shine bambancin su. Wannan ya ɗan shigo ne ta ɗan gaurayu a ciki, gyauro irin na bara ne ta fito wannan daidai daidai ka ganta.
Yanzu ga shi shinkafa kamar ta fara nuna. Yanzu wannan kwanakin su nawa?
To yanzu wannan gaba ɗaya dai wannan dukansu ba su wuce kwana 80 ba wannan duka. Kuma nan da kwana 10 in Allah ya yarda za ka ga sun ƙarasa.
Yanzu kamar hekta nawa ka shuka? Na ga ga shinkafa na iya gani na.
Eh, wannan gaba ɗaya wannan shinkafar za ta kai hekta 35.
To yanzu kamar wani zai gani kawai ya ce yana sha'awa, shin ya yanayin ta shi yana da wahalu ne noman shinkafan ko ya abin yake?
Eh, noman shinkafa gaskiya yana da wahala, bayi da wahala. Idan dai aka ce ka fahimce shi, wahalarsa da sauƙi, sai dai a ce tana da cin taki da yawa. Kuma wahala ma in ka duba yadda kayan feshi yayi tsada, irin su wannan maganin feshi na cin saiwa da kuma na ƙwaya. To kaga irin su Otraclo, irin su Butafos da irin su Gilaswap da irin su Binash su ne suka yi tsada. To shi ne kawai wahalar ta, ga kuma taki ya yi tsada. Shi kanta hatta irin shi ma ya ɗan yi tsada. Saboda in ka duba wannan hybrid ne, ba wai iri ne local ba. Ni na fi shuka ɗan aure saboda ta fi bada auki da yawa. To kaga maimakon da muna sayan sa ₦12,000, bana sai da muka sayi 18,000. To kaga duka abubuwan sun ƙaru. Kuma ba wani keji ne mai yawa ba, 5 kg ne a wannan kuɗin. To amma ribarsa ta fi ka je ka sayi babban buhu a 15,000, wannan mai 100 kg. Shine.
To ranka ya daɗe, ga shi kana nome-nome kuma na ga shinkafan nan da yawa. Ko ya kake samun, tunda shi noma kamar abu ne da yake buƙata, ya kake wannan kake samun sukuni har kake wani kaga ba zai iya haɗa wannan nome-nomen ba yadda muke gani?
To wannan dai ka san wannan nome-nomen da ake yi, zan iya cewa kawai ba ƙoƙari na ba ne, wani abu ne dai daga Allah. Kawai ya bani damar yin wannan abun. Domin in ƙoƙari na ne kaga zai wahala ko iya gonan nan a rana ɗaya, ka san zai wahala a ce duk ka kewaye ta ka zo ka dawo nan. To amma dai kawai da ke Allah ya bani agaji, sai ka ga da ikon Allah wancan ya kama can, wancan ya kama can, na ɗan kewaya kuma an dace.
To yanzu a yawace-yawacen da muka yi a taƙaice, ko za ka bayyana masu kallon mu a iya wannan kamar da muke ciki wani kala abubuwa nawa ka noma?
To yanzu dai a yawace-yawacen da muka yi, ko da kanka ma ai kai ma ina ganin na farko dai ka je ka ga dawa, kuma dawar wajen kala bakwai ka ganta. Akwai mai gajeren kai, akwai mai dogo, akwai mai faffaɗa, akwai ma mai kaman gidan kurciya, akwai mai kaman lujiya haka, duk ka ga dawa. Sannan kuma na ga ka ga gero, ka ga tumatir, na san ka ga waken suya, ka ga wake ɗan kaka, kuma ka ga a baya ina ganin ka ga wata ciyawa ma wacce ba mu tsaya a gunta ba. Duka abubuwan nan ita ma mai amfani ce wannan. Yawwa.
To a nan gaɓar kowace shawara ka ba masu hannu da shuni, ba wai lallai sai 'yan siyasa ko gwamnati ba, da su shigo cikin wannan duba da irin mutanen da suke cin arziki ta ƙarƙashin wannan?
To ni ina ba da shawara ga masu hannu da shuni da su taimaka su ringa fidda kuɗin nan. Da yawa za ka ga masu kuɗi suna zuwa sai su yi noma sau ɗaya sai su ƙi dawowa gona. Duk abin da aka ce da farko yinka ne na farko ba, dole za ka iya samun matsaloli, amma da za ka dage ka ci gaba da abubuwan za su yi kyau. In na ɗan baka tarihi na kaɗan, lokacin da na fara yin noma, shekarar da na fara, sai mata ne suka bi suna yara suna tattara, sai da aka samu buhu 230 a lokacin. Tana dubu goma goma aka je aka sai da ita 2,030,000, ai da 300,000.
To da aka zo wannan ɗin da ta zube, sai na sa aka yi haro a kanta, sai aka zo aka fesa a Butafos a kai. Ana fesa sai ta fito, da ta fito gaba ɗaya ta sake cika gun. Wani ikon Allah da aka bugi buhu 1,750 a wannan shekarar. Sai ga kuɗin da na kai ya zama a gu ɗaya ma an samu ninkin ba ninkinsa. An mai da shi. To ka ga da na gudu na ce na yi asara, ba zan ƙara ba, da shi kenan na tafi. To don haka nake ba su shawara, idan ka zo sau ɗaya ka yi asara, kar ka ce ba za ka ƙara ba. Sai ka duba ka ga ta ina aka samu asarar, ta ina aka yi kuskuren, sai a yi ƙoƙari a gyara. Shawara ta gaba kuma, kar ka yadda ka shigo ɗin sai ka tambayi masanan aikin. Saboda shi noman nan da kake ganin sa, dole sai ka yi firamare, ka yi sakandare, ka yi jami'a ba a kansa. In ka ce kai tsaye za ka yi shi, to za ka iya samun matsala kuma wacce ba za ka iya tashi ba. Shi ne shawarar da nake ba su, su rinƙa tuntuɓar masana, kuma ana ba su shawarwari, sannan su zo su yi, ko sun faɗi kar a fasa, a ci gaba, za a ci riba wataran.
Gode.